Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 20. Kukan da na riƙa yi bai hana Mama Fauziya da Anti Labibu mai da ni gidan Bilal ba. A hanya suna ta hira abinsu, ni ko na haɗa kai da windo ina ta share hawaye. Gaskiya ba a kyauta min ba. Amma nuna min neman kai kawai ake da ni, shi yasa za a tattara ni kwana 2 da haihuwa a ce za a mai da ni gidan miji. Da makulli na suka yi amfani suka buɗe gidan. Compound ɗin kamar ya shekara babu mutum a ciki. Ƙura da ganyayyakin bishiya kasancewar sanyi ya fara kankama. Yanayin da na ga gidan ya sa na fara shakkun anya Bilal na gari? Domin Bilal ɗin da na sani, in dai ba sharafa yake yi ba, babu yadda za a yi bar muhallin da yake zaune a ciki a haka. Yanayin falon ya tabbatar min da zargina na Bilal baya nan. Hatta da fasassun tangaran da taliyar da ya zubar tun shekaran jiya suna nan ba a kwashe ba. Ɗaki ma'azamin shigar mana da kayayyakin bebi, wanda duk a gidanmu aka siya, tunda ko abin susar kunne ban je da shi ba. Anti Labiba da Mama Fauziya suka gyare gidan tas, kafin a kira magariba har tsakar gidan an nemo almajirai sun share sun wanke. Har bayan sallar isha kafin suka yi min sallama za su tafi. Na fashe da kuka ina cewa yanzu tafiya za ku yi ku bani ni kaɗai. To zama kike so mu yi Halima? Da can da wa kike zaune ba ke da mijinki ba? Mama Fauziya ta faɗa. Na girgiza kai ina ci gaba da kuka. Na ce to ai yanzu baya nan mama. Kuma ko yana nan ma da da yanzu ai ba ɗaya ba ne. Ni ban ma san yadda zan kula da yaron nan ba. Kuka yake cikin dare. Anti Labiba ce take goya shi. Kuma idan safiya ta yi ya zan yi masa wanka. Ni ma ya zan yi? Na ƙarasa cikin kuka mai tafa da shashsheƙa. Shiru suka yi da alamun kukan nawa ya taɓa su. Mama Fauziya ta zauna kusa da ni tana jana a jikinta. Cikin rarrashi ta ce mijinki ba shi da kirki Halima. Ta ya za a ce ki haihu har kwana 2 amma bai zo ba wani nasa bai zo ba. A gari ɗaya ba wani can nisa duniya ba. Kin fi kowa sanin sauƙin kai irin na mahaifinki. Amma tun da har ya fushin da ya ce ki dawo gidan mijinki, to tabbas abin ya ɓata masa rai. Da kansa ya kira Bilal, ba ya wani ya saka ya kira shi ba, amma bai amsa wayarsa ba. Har yanzu nan kuma bai biyo kiran nasa ba. Dama ai ga akan yadda kuka rabu har kika tafi gida ko? Ki yi haƙuri ki jira shi ya dawo, da yadda kuka yi ki kira waya. Domin mahaifinki ya ce ba za ki koma ki zauna masa a gida ba har sai da dalili. Wato idan sakin ki yi. Da sauri na kalle ta jin abin da ta faɗa daga ƙarshe, wai Bilal ya sake ni. Baki na harawa yake na ce mama ya sake ni kuma. Yanzu bayan wannan kura da halin da ya miki har kina tunanin ci gaba da zama da shi ne Halima. Mama Fauziya ta faɗa kusan da mamaki. Sai na shiga girgiza mata kai na ce ba fa faɗa muka yi ba mama. Kuma ni jikina ma yana bani ba lafiya Bilal yake ba. Ai dai kun ga gidan nan bai yi kama da wanda mutum yake zaune a cikinsa ba. Tunda har can ɗakinsa kun duba, duk babu alamar yana kwana a gidan nan. Ni tsoro nake ma ko wani mugun abin ne ya same shi. Na ƙarashe cikin wani sabon kuka. Yadda Mama Fauziya ta buɗe baki, zai baka tabbacin ta rasa abin faɗe ne. A fasace Anti Labiba ta ce, don ubanki ai sai ki bazama ki binciko inda ya shiga. Ki tashi mu tafi. Idan kuma biki gaji da kwasa takaicin ba ne sai ki zauna ki taya ta kwana. Ni dai na yi nan. Daga haka ta nufi ƙofa. Ita ma Mama Fauziya ta miƙe ta bita. Ganin haka yasa na rufa musu baya ina fashewa da sabon kuka. Na ce ni wallahi ba zan iya zama ni kaɗai a gidan nan ba. Gida zan tafi. Aikin san hanya. Maza ki tafi. Amma kar ki kuskura na ga ƙafarki a kusa da motar mu. Ki jira idan muka tafi sai ki biyo bayan mu. Cewar Mama Fauziya. A bakin ƙofa na durƙusa bayan fitarsu na riƙa rusa kuka ba ji ba gani. Sai da bebi na ya fara kuka kafin na tashi daga gurin. Na ɗauke shi daga kan kujerar da yake kwance. Na zira masa idanu ina kallonsa. Hawayen da ke saukar min suna ɗisa a kan fuskarsa. Rungume shi ne ina ci gaba da kukan. Ban ma san me ya kamata na yi ba. An shiga an fita tsakanina da abba na kawai. Dan babu abin da za a gaya min na ya dawo shi ya ce a dawo da ni gidan nan. Jin yaƙi yin shiru ya sa na miƙe na shiga ƙoƙarin goya shi. Motsi na ji kamar ana murza ƙofa mukulli kafin kuma aka shiga bugawa. Sauko da yaron ne da sauri na ƙanƙame shi kamar wanda aka zo ƙwace shi. A hankali na nufi ƙofar. Ta jikin ‘yar bula na leƙa na hangi wanda ke tsaye. Abubakar ne da Nasir sun riƙo wani da ban ga fuskarsa sosai ba saboda kansa yana jingine ne a jikin kafaɗa Abubakar. Ganin waɗanda na sani ne yasa na ji hankali na ya ɗan kwanta, don haka na buɗe musu ƙofar.
Gabana ya yanke faɗi ganin wanda suka riƙo Bilal ne. A yanayin da yake, ya fi kama da wanda ya sha da kyar a hannun 'yan fashi ko kuma ɓarayin daji. Da sauri na matsa na basu guri suka shigo, sai lokacin na lura ashe har da Hajja da Anta Amina yayarsa. Jikina har rawa yake ina kallon su. Hajja ta fashe da kuka tana faɗin, wannan masifa da bala'i har ina. Dan Allah Hajja ki yi shiru. Kin dai ji abin da likita ya ce, yana buƙatar hutu sosai. Kar a dame shi da hayaniya ko wasu tambayoyi. Shi yasa ma na ce ku wuce gida kawai. Amma kuka biyo mu. Kin zo kuma kin cika masa kunne da hayaniya. Abubakar da suka kwantar da Bilal ɗin akan kujera ya faɗa. Sai kuma ya kalli inda nake tsaye kamar mai jiran a bani umarni na fice a guje. Ya ce, Anta Halima, ƙara so mana. Halima, au dama tana gidan nan? Hajja ta faɗa tana waige na. Kamar mara laka, na matsa cikin falon. Hajja ta sake fashewa da kuka ta ce, ba shakka, yanzu kina gidan nan kwana har biyu, sama ko ƙasa ba a san inda mijinki yake ba, amma biki biyo kadi ba Halima. Ko da yake baki da asara idan mutuwa ya, hankalinki kwance, tunda kin aje iri, sai dai ki jiran lissafi kawai. Wai dan Allah wani irin abu kike yi haka Hajja? Anta Amina ta sake katse su cikin fushi. Sai ta miƙe ta isko ni, ta karɓi yaron hannuna tana faɗin, zauna Halima, sannu kin ji? Zaman nan ina zare idanu, dan gaba ɗaya kaina ya kulle da abin da yake faruwa. Daga kwancen da Bilal yake miƙo min hannu, na kalli fuskarsa da ta yi luhu-luhu, kusan kamanninsa ma sun canza. Ban san sanda na isa kusa da shi ba na durƙusa lokaci ɗaya na fashe da kuka. 12 ta gota sanda Hajja da Nasir suka bar gidan. Abubakar da Anta Amina suka zauna za su kwana tare da mu. Abubakar ɗin ne ya taimaka Bilal ya wanka bayan ya ɗan warware daga magagin da yake ta yi kamar wanda baya cikin hayyacinsa. Shayi kaɗai ya iya sha. A nan falo suka kwana, ni kuma muka kwanta a ɗaki da Anta Amina. Kwata-kwata na gagara rintsawa, ga tunanin abin da ya samu Bilal, don har sannan babu wanda ya ce min komai. Ga bebin da ke ta tsula kuka har ya zarce na kwanaki biyun da muka yi a asibiti. Haka muka kwana Anta Amina na jele da shi tsakanin ɗaki da falo, idan ta gaji Abubakar ya karɓa. Bilal dai ya sha bacci saboda magungunan da ya sha, dan sai guraren 8 na safe ma kafin ya farka ya sallah. A hanyar koma Mama Fauziya take cewa Labiba, Halima ta bani tausayi Labiba. Bai kamata a ce yanzu ne yaya Aminu zai nuna fushinsa ba. A gani na da haƙuri ya ta zauna a gida ko na sati 2 ne. Idan har aka ja wannan lokaci bai zo ba, ina ganin komawarta ba ta da wani amfani kawai. A kira shi ya bata takardarta, shi kenan. Dama ƙila rabon wannan ɗan ne kuma gashi nan an haifa. Anti Fauziya kenan. Ni dai ba zan tofa komai ba akan sabga Halima, amma lokaci zai yi alƙalanci. Anti Labiba ta bata amsa. Da suka isa gida ma sai da Mama Fauziya ta sake yi wa Mama magana akan ta taushi Abba Halima ta dawo gida. Dumawa da za a tura ta zauna da ita ba kamar tana nan gaban ki ba. Sanda ya kamata ku nuna mata kuskurenta ba ku yi ba. Sai yanzu da hakan zai iya cutar da ita ko ya cutar da abin da ta haifa. Kuskure ai an riga an yi shi tun farko da aka biyo son zuciya aka yi. Haƙuri kawai za ku yi ku taya ta karɓar ƙaddararta, cewar Mama Fauziya. Mama ta Nisa ta ce ban taɓa ganin ɓacin ran abbansu irin na wannan karan ba. Abin da yake ta nanata min, ya kira yaron nan da kansa har sau 2, bai amsa ba, ya kuma aika masa da saƙo. Duk da haka bai biyo baya ba. Kenan da a ce mutuwa Halima tai, haka zai wufuntar da ita har a yi mata sutura abin ne ta babu shi babu wani nasa a gurin ko kome. Rantsuwa fa akan ba za ta zauna ba. Duk ƙaunar da ke tsakaninsa da Halima ya yanke wannan hukuncin. Ai dole in ɗaga masa ƙafa. Idan ya huce na san da kansa zai yi abin da ya kamata. Ni yanzu damuwa ta ma wanda za a tura mata. Na kira Gugu Habi, tunda ita ta ce idan dai tana raye aka ɗaura auren Halima ta haihu, za ta je ta yi mata wankan jego. Amma kar ki ji tijara da ta mun, wai na kira ya Salamatin da ta ɗaure ƙugun a yi auren, ta je ta zauna mata. Na yi tunanin ko ya bi ta gidan Alhaji Salahu. To daga maganganun da suka riƙa yi jiya da suka dawo daga asibitin ma, sai kawai na fasa, don ma kar ta je ta sake samu wani zancen da za a yi ta yawo da shi a dangi. Sai dai ko Zainab ta je, ta kama mata 'yan ayyukan gida. Idan ya so ta masa magana a can dangin nasa ya nemo musu mai saka ruwa da wankan jariri kafin ta iya. O Allah! Yanzu Halima da gatanta da komai a ce ana kama-kama akan wanda zai mata zaman jego? Allah dai wadaran kunnen ƙashi irin na 'ya'yan zamani. Shikenan, ki tura mata Zainab ɗin. Idan ya so ni na rinka zuwa ina mata wankan, mu gani daga nan zuwa kwana 3. Shi kuma abin nasu ki ƙoƙari ki lallaɓa shi ya batta ta dawo gida, dan Allah.
Ni ba dan ba ma da sai na cewa abban su Sadam ya kira shi ya toshe shi. Dan gaskiya ya Amina, idan aka bar yarinyar nan a gidan can, wallahi za ta lalace ne kawai. Ga jego, ga damuwar miji. Kar mu je ya ɗora mata depression. Akan haka suka rabu da Anti Labiba, bata ma zauna a ɗakin ba, balle a yi tattaunawa da ita. Har cikin ranta tana tausayawa Halima. Sai dai rashin ciwon kan da Halima take gwadawa yasa take danne duk wani tausayin, take so ta bata da wayanta, tunda tana ganin zai fushe ta. Washe gari. Da wuri Nasir ya zo yau Bilal sauran allurarsa guda ɗaya cikin ukun da aka ce za a yi masa. Anta Amina ce ta yi min wanka sama-sama da ruwan hita. Shi kuma bebin ta dafa a gas ta masa da wani ɗan baho na saitin kayan robobi na, dan ba a siya masa saitin baho ba. Cikin kayayyakin da na ɗan siya masa na ɗauko mata riga ta saka masa. Mai ma sai Stella da nake shafa na bata ta shafa masa. Don haka nan na ɓoye duk kayayyakin da muka zo da su daga gidanmu. Tana shafa masa man take tambaya ta ba mu sai man jarirai ba ne ko yaya da za a shafa masa Stella. Ne dai na yi murmushi kawai, na ɗauko mata leda da 'yan kayan da na tsinta suke da 10,000 da ya bani sanda zai yi tafiya. Na ce mata iya kuɗin da ya bani kenan, ya ce ne siyayya. Waɗannan ma cikin kuɗin da ake bani a gida ne nake ɗan ragewa ina siyan su. Saktai, bata kuma sake cewa komai ba, ta ƙarasa shirya yaron, ta fita da shi, ni ma na shiga shirya kaina. Yini guda 'yan uwansa na ta zuwa jaje, a yadda na fahimci abin kamar dai Bilal ɓataye sai jiya aka gan shi. Wai duk wanda ya zo sai su rinka tambayar yaushe na haihu. Kamar dai labarin bai iske su ba suke nufi. Har da ita kanta Hajjan bayan tijara da ta so gwada min daren jiya, da ta dawo yau ba kunya ta ɗauki ɗan tana wata murna. Wai jiya duk hankalinta ba a jikinta yake ba, shi yasa bata fahimci komai ba. Ina ɗaki, hayaniyar 'yan dubiya duk ta cika min kunne. Ta inda Anta Amina ta tambaye ni abin da za a dafa da rana, na nuna mata shinkafa da mai, wanda su kaɗai suka rage mana a gidan. Yana ganin Hajja ta shiga kicin ɗin na fito na ba su. Ta biyo ni ɗaki tana tambaya ta sauran kayan girki, na ce mata iya abin da muke da shi kenan. Za ta yi magana Anta Amina ta ja ta waje. Shi kenan na yi zama na a ɗaki, ban sake fita ba. Su ma kuma babu wadda ta sake leƙa ni. Da yaron yana gurinsu, sai aka maido min da shi. Shi kenan na ja ƙofata na kulle. Don yunwa da nake ji, don da safe shayi kawai na sha. Su suka cinye sauran abincin jiya da na dawo da shi. Yanzu ma da na rasa mafita, shayin na sake haɗa na sha da kek. Duk da ba wani ƙoshi ne ba, amma na rage hanya. Yana gama na tattara komai na mayar cikin wardrobe, har ina mamakin kaina, wai yau ni ce nake ɓoyen abinci. Da yamma Mama Fauziya da Anti Labiba da Anti Mimi, sai kuma wasu ƙawayen mama su biyu suka zo tare. Dan da safe da Mama Fauziya ta kira ni akan za ta zo ta yi mana wanka, na gaya mata yayar Bilal ma tana nan, sai ta ce za su shigo da yamma to. Zuwansu ne ya fito da ni. Na tsaya daga bakin ƙofa jin suna gaisa da 'yan uwan Bilal. Dusu biyar ɗin na ji suna masa sannu, amma babu wacce ta tambayi ba a san me ya same shi, suka tsallake suka shiga ɗakina. Sai da muka gaisa na fita na ɗauko musu ruwa. Ina shiga kicin Fadila ta biyo bayana. Ban ko kalli inda take ba, na ɗebi ruwa a faranti na fita na batta a tsaye. Ƙawayen mama ba su jima ba suka tafi bayan kowace ta aje min abun barka. Anti Labiba ce ta tafi raka su. Bayan fitarsa Anti Mimi ta ce, me kuma ya samu mijin naki Halima? Mama Fauziya dai na faman juya yaron. Kafin ita kuma ta ce, amma dai tun safe ba a canza wa yaron nan kaya ba ko? Ga rigarsa na har da stain ɗin manja a jiki. Ƙasa ne da kaina kafin na ce ni ma ban san abin da ya same shi ba. Bayan kun tafi jiya suka dawo da shi, har yanzu kuma ba su ce min komai ba. Na faɗa bayan da Anti Labiba ta dawo ta sake maimaita min tambayar Anti Mimi. Su ukun suka haɗa baki gurin cewa Allah ya rufa asiri. Kafin Anti Labiba ta wuce ban ɗaki, ta haɗo ruwan zafi a bahon da aka yi wa yaron wanka da safe ta fito tana cewa sai ki tashi ke ma ki wanka. Duk da wannan ruwan ɗauraye jiki kawai zaki, ba wani wankan kirki ba. Bari na kira Mu'azzam, idan zai kawo Zainab ɗinsa ta da babban tukunyan nan da murhu. Ki dai tsaya ki wankan gaske wallahi, in ba haka ba jikinki zai lalace. Sai da na jira ruwan hita ya ƙara tafasa, kafin nan na ci tuwon da Mama Fauziya ta taho da shi. Ina jin yadda suke kallo na, amma na ɗauke kai na ci gaba da cin abinci na, don yunwa nake ji sosai. Kowa dai ya san cikin jego, babu yadda za a yi shayi ya riƙe ni tun safe. Dan da suka dafa shinkafar ko ta yi basu min ba. Anti Mimi da bakinta bai fiye yin shiru bace ta kasa daurewa, ta ce biki ci abincin rana bane Halima? Na ci mana anti. Na ba ta amsa ina ɗauke kwanon gabana. Kafin kuma wani ya sake cewa komai na fice don kai kwanon kicin. Motsin da na ji a bayana ya sa na juya da sauri. Na ga Hajja ce. Fuska ba yabo ba fallasa ta ce na ga sun zo miki da abinci ko?
Sai ki ɗebo a ba mijinki, idan mu ma ba za ki ba mu ba. Na yi shiru na rasa abin da zan ce mata. Wato idansu na kan duk abin da ake wucewa da shi. Ganin ta juya ta fita yasa na sauke ajiyar zuciya na bi bayanta. Tunanin ta yadda zan ɗebo abincin na fito da shi ba tare da sun min surutu ba na shiga yi. Cikin sa'a ina koma ɗaki na tare da Anti Labibu na cin sauran tuwon, dama malmala ɗaya ne tunda uku ne na ci biyu. Sai na wuce sun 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 na shige, na cire kayana. A raina na ji daɗi ta wani gefen, amma kuma yanzu ban sanya za mu kaya da Hajja ba. Sanda na fito wanka, Anti Mimi ta ce surukata na kira na. Sai da na shirya kafin na fita. Duk jama'a 'yan dubiya sun watse sai ita kaɗai a falon. Bilal ɗin ma an mai da shi can falonsa yana tare da Abubakar. Wato saboda kin raina na Halima shine ne miki magana kika shige ki ɗaki kika bani ina zaman jiran ki ko? Ta faɗa fuska cike da fushi. Kafin na bata amsa Anti Labiba ta fito da kwanukan tuwon. Bata ko kalli inda muke tsaye ba ta shige kicin. Sai na yi ƙasa da kaina na ce wallahi mantawa ne Hajja. Sai da na fito daga wanka suka ce kina kira na. Kafin kuma na tuna ma na tara sun cinye sauran abincin, dama ba shi da yawa. Dole ki ce kin manta mana tunda kin raina ni, baki ɗauke ni a bakin komai ba. Idan uwar da ta haife ki ce ta faɗa miki magana zaki sha'afa ne? Zaki shiga sharafin gabanki ba tare da kin aikata abin da ta umarce ki ba? Ta faɗa cikin tsananin fushi. Ki yi haƙuri, na faɗa muryata na karyewa. Kamar ma na sake zuga ta ne, ta ce saboda tsabar baki da tausayi, mutumin na kwance hajaran majaran bayan ke ce sila shiga sa halin da yake ciki, amma abincin da zaki bashi ya ciki ke bakin ciki a kai? Mu da muka zo jinyarsa baki bar mu ba, kin haɗa mu da shinkafa da mai, sai ka ce wasu mabarata, kika shige ɗaki kika bar mu, wato kora da hali kike mana ko? To yanzu za mu tafi, sai ki ƙarata. Bilal dai ba za ki canza masa uwa ba ko dangi, ba kuma ki isa ki hana wani nashi shigowa gidan nan ba. Ikon Allah, na faɗa a zuciyata, dan ba hango dalilin wannan faɗa rashin dalilin nata ba. Kuma ta ina na zama sala ciwon Bilal. Kiran da Anti Labiba ta yi min daga kicin yasa na sake cewa ta yi haƙuri. Na juya na tafi. Yana ji tana ci gaba da bambamanta da faɗan maganganu. Me za a girka miki kafin mu wuce? Anti Labiban ta faɗa bayan da na shiga kicin ɗin. Sai kawai na faɗa jikinta na fashe da kuka. Yadda ta yi sak, na san jikinta ne ya sanyi. Kafin ta tattaro ƙarfin hali ta janye ni tana cewa me haka kuma? Kuka me kike yi? Dan Allah Anti Labiba ba dan halina ba ki yi haƙuri. Na faɗa cikin shasheka. Sai ta ce da kika mun mai Halima? Ni dai ki yi haƙuri dan Allah ki tausaya wa rayuwata. Ki taya ni roƙon Abba ko sati 2 ne na je ne a gida, idan na warke sai na dawo. Na sake faɗa. Sai ta yi tsaki ta ce ke baki da baki ne ko me? Ni da Allah ki nuna min inda kayan girkin suke. Idan kuma baki buƙata mu tafi, magariba na kawo kai. Shinkafa kawai muke da ita, sai mai. Kuma kin ga bashi da lafiya balle ya bayar da abin da za a yi cefane ko kuma ya siyo. Na ba ta amsa cikin kuka. Sai ta kama baki tana kallo na ce su ƴan uwan nasa da suka cika gidan duk cikinsu babu wanda ya san hanyar kasuwa balle ya je ya yi cefane. Na mata shiru na ci gaba da kuka na. Duk yadda na riƙa roƙonsa akan su tafi da ni gida amma ba su saurare ni ba. Ƙarshe ma fasa jiran zuwan Mu'azzam ɗin suka yi. Da za su tafi Mama Fauziya ta ce mai aikin Baba Jummai za ta dawo gobe. Zuwa jibi idan ya so sai ta zo ta riƙa mana wanka. Zainab kuma ta taya ni reno da gyaran gida. Dan da yanzu yayi Bilal tana nan, ba sai ita ɗin ta riƙa zuwa tana mana kamar yadda ta yi niyya da farko ba. Bayan sun fito Hajja ta tsaye da su kamar gaske tana cewa har kun fito kenan? Mama Fauziya ce ta amsa mata da eh mun fito. Allah sarki, abu dai ya zo ba yadda aka tsammace shi ba. Banda ma dai Allah ya taƙaita, ƙila da wata magana ake yanzu ba wannan ba. Daga zangar fa, wai ya fita ya bi sawun Halima shiru-shiru, tunda ta ce za ta je gida da rana, har gurin 11 bata dawo ba. Shi kuma waya sawai ta mutu ta ki ɗaukar caji kwata-kwata. Ni na yi mamaki a ce unguwa kamar wannan mai cike da tsaro har a iya bige mutum a yi masa ƙwace. Su kuma wanda suka tsince shi da rashin azanci, maimakon ko a masallaci ne su bayar da sanarwa, sai kawai suka kai shi asibiti suka yasar. Wai ashe su ma ba 'yan unguwa ba ne, hanya ce kawai ta biyo da su. Mun dai shiga tashin hankali matuƙa. Amma dai mun gode wa Allah tunda ya bayyana. Babu dai mashin babu waya. Kuɗin akawun ɗinsa ma sai jiya da ya tura Abubakar ya ciro aka ce an kwashe komai. Waɗannan azzaluman mutane sai dai kawai mu ba su da Allah. Ta ƙarasa tana share hawaye. To fa, subhanallahi, ashe abin da ya faru kenan. Mama Fauziya ta faɗa cikin jimami. Hajiya ta ce wallahi Hajiya, abin da ya ba daɗi. Duk hankulanmu sun tashi. A ce mutum magidanci an neme shi an rasa, Har kwana 2, abin akwai ruɗani. Ikon Allah, amma Bilal ɗin ya ɓata har kwana 2, amma ba a sanar wa matarsa ba? Anti Mimi ta faɗa. Sai Hajiya ta ce, to ai mu ma ba mu san abin da ya faru ba sai jiya da safe. Tun da dai ya baro can gidan wancan rana, ba mu sake ji daga gare shi ba. Na kuma san lafiyar Allah Bilal ba zai kwashe kwanaki 2 bai je mana ba. Idan kuma tafiya ce ta kama shi, to dole zai sanar, kuma zai kira a waya mu gaisa. Amma dai ba mu ɗauki abin da girma ba, tunda ba wani labari muka samu mara daɗi ba. Abokin ƙaninsa ne fa can ya gano shi a asibiti. Ban da shaƙiyanci kuma irin na 'ya'yan zamani, maimakon kai tsaye ya faɗa masa ya ga Bilal a asibiti, sai kawai ya ce masa wai ina yayansu, ya kamata ya bincika ya ji shi ko lafiya. To tun da dama muna ta jimami kwana 2 nan mun je shi shiru, shi ne fa yana faɗa min hankali na ya tashi, muka taho nan gidan, babu kowa sai maƙwabcinsa, ya ce mana ai yau kwana 2 kenan ba kowa a gidan. A lokacin har Abubakar ɗin ya ce mana mu kira Halimatu mu ji ko tana da masaniyar inda yake. Ni kuma na san idan har wani abu ya same ta ba za mu kasa ji daga gare ku ba. Don haka na ce masa a'a, kar a tayar mata da hankali ga tsohon ciki. Mu tafi gurin 'yan sanda kawai a kamo abokin nasa da ya fara kawo labarin. Shi ne fa da aka kamo shi ya ce ya gan shi a asibitin Murtala. Sai likita ne ya mana bayanin yadda aka kawo shi. Babu waya kuma babu magana. Shi yasa suka rasa ta yadda za su nemi 'yan uwansa. Dama jiyan suke niyyar kai cigiya gidan rediyo. To Allah ya rufe asiri ya kiyaye faruwa na gaba. Bari mu je har an kira sallah. Anti Labiba da ta gaji da sauraron ta ta faɗa tana yin gaba. Sai Hajiya ta yi saurin tare su da cewa na ce me zai hana ku tafi da Haliman gida Hajiya? Tunda kun ga shi mijin nata ma ba lafiya ba. Ga ɗanyen jiki kada ɗawainiyar ta yi mata yawa. Dan shi ɗin ma can gida za mu wuce da shi yanzu. Babu damuwa ai Hajiya, ku tafi da shi ɗin. Allah ya ba shi lafiya. Ita ɗin sai ta yi zamanta. Za a kawo mata waɗanda za su taya ta zama. Mama Fauziya ta faɗa. Sai Hajiya ta yi shiru kafin kuma ta ce, amma da haihuwar fari, ai a al'ada gida ake tafiya da ‘ya, a yi wanka, balle ita wannan ga halin da ake ciki. Tab, ai Hajja ko kin fi Bilal ƙoƙari ‘yan uwan Halima babu inda za su je da ita, haka za ki haƙura. Wai na ce ba? Waye yarda da wannan labarin nata? Anya kuwa duk ba acting ba ne? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.